نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna farawa da ƙara mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata ko? Wanda yau muna sha nawa ne ko an yi nisa? An shiga sabon wata ko? 3 ga wata yawa. To yau muna 3 ga watan 8, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445, wanda yau ɗin ita ce ranar 12 ko? Shi ma 13. To 13 ga watan 2 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam da ke nan farfajiyar Esteem International School Wuse Zone 4 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub. Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 9 ko? Har yanzu muna magana ne akan asbabu tiba'il hawa, wato dalilan da suke jefa bawa zuwa ga bin son zuciya ko zuwa ga bin son rai. Waɗannan dalilai, kamar yadda shi malam mai littafi yake ƙoƙarin gwada mana, dalilan suna da yawa. Mun ji dalili na ɗaya shine rashin sabawa ko rashin sabawa da danne zuciya ko? Idan mutum bai saba da danne zuciyar shi ba, to babu ko shakka zai sake mata akala taitayin abin da ta ga dama. Sai muka ji na biyu, kamar yadda shi malam ya kawo, shine mujalasatu ahlil ahwa, zama da 'yan son zuciya. Idan mutum ya halasta wa kansa zama da mutane masu son zuciya, to shi ma haka zai zama irin yadda suka zama. To yau za mu tashi na uku kenan ko? Shafi na 9, haka ne? Salifan, abu na uku wanda yake zama dalili na bin son zuciya, da'ful ma'rifatil haqqati billahi wad daral akhirah. Haka ne? Raunin sanin Allah da kuma raunin sanin gidan lahira. Rauni na sanin Allah da raunin sanin gidan lahira. Idan mutum yana da rauni a wurin sanin Allah, wannan yana taimakawa wajen ya fada bin son abin da ya ga dama. Ko kuma yana da rauni a wajen sanin lahira. Me ake nufi da sanin lahira? Lahira gida ne guda biyu. Duk wanda ka gan shi a lahira yana aljanna ko yana wuta. Ko ba haka ba? Ko dai mutum ya tsaya ya yi aiki ya samu aljanna, ko kuma ya yi sakaci ya shiga wuta. Wannan su ne gidaje guda biyu. To duk wanda ya san irin ni'imar da ke cikin aljanna zai tsaya ya yi aiki tukuru don ya samu. Wanda ya san irin azabar da ke wuta zai yi aiki tukuru don ya guje ma wutan nan. To kaga kenan wannan ya san me? Ya san lahira. To sai kuma sanin Allah Tabaraka wa ta'ala, wane ne Allah? Shi ko Allah ta'ala ana sanin sa ne bi ayatihi wa makhluqatihi, ta hanyar ayoyinsa da kuma halittunsa.
Wanda masana suna faɗa mana cewa rana, girman rana da muke gani, rana ta fi duniya girma sau kaza. Idan da za a sako rana a nan duniya, ko da babu zafi ba inda za ta zauna a duniya saboda girman rana, saboda girmanta. Ita kuma rana tauraro ya fi ta girma har sau 8, kamar yadda masana ke faɗi. Kuma taurarin nan ga su nan iya gani idonka sai wanda idonka ya iya gani. Don haka idan kana kallon abubuwan da Allah ya yi, to ka san cewa Allah Allah ne. Yau da za ka je tashoshin da ake nuna documentary, abubuwa wato na zamani da jirgin ruwa, halitta guda sai ta kada jirgin ruwa. Wato Allah ta'ala in kana duba abin da ya yi, to za ka san Allah Allah ne. Amma wani yana mamakin bature ya jirgin sama, amma baya mamakin Allah da ya yi bature ya yi uwar bature. Ko ba haka ba? Yawwa, ai Allah ake duba tukun ba kafin a duba bature. Duk abin da bature zai yi, shi yasa Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malu. Allah shi ya halice ku da duk abin da kuke aikatawa, shi ma halitta Allah ne. Duk abin da ka gani, shi yasa Allah ya ce ku dubi jirgin ruwa yadda yake tafiya akan ruwa. Kai fara da tsuntsu, awalam yarau ila tsairi fawqahum safatin wa yaqbidna. Allah ya ce mutane ba su ga tsuntsaye a saman su ba, sun yi sahu sahu. Wani lokaci wa yaqbidna, tsuntsu zai riƙe tashin ya tsaya wuri ɗaya kawai haka, ko ba haka ba? Yayi tsaye, kuma abin ya baka mamaki, ya tsaya kuma bai faɗo ba. Sai Allah ya ce ba gwaninta ba ne, ma yumsikuhunna. To na ake so aji, ma yumsikuhunna illa ar-rahman inil kafiruna illa fi gurur. Shi yasa wanda bai san Allah ba bai san Allah ba. Ashe aikin da ke gaban mu shine koyar da mutane Allah. Amma dai yanzu rigima muke ciki tukun, kila mun gama mu dawo mu koyar da kanmu sanin Allah. Amma yanzu dai rigima muke yi, ko ba haka ba? Ya ka tsakaninmu sanin Allah ma a san waye Allah. Idan Allah ya magana ya ce qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran, ku bani labari ruwan da kuke sha kuna amfani da shi idan aka wayi gari ya kafe, faman ya'tikum bima'in ma'in, waye wanda zai zo muku da ruwan da za ku sha? Waye shi? Wani zai ce bohol, ko ba haka ba? Kai ka isa bohol ya ruwa in Allah bai so ba? Eh? Idan Allah ya tsaye da ruwan sama, akwai wanda ya isa ya zo da shi? Idan aka yi shuka Allah bai ce ta fito ba, wallahi sai dai ta rube. Ba mai yi sai wa? Sai Allah. To daga cikin abin da ya jefa mu cikin wannan yanayi akwai rashin sanin Allah, ko ka ce raunin sanin Allah, haƙiƙanin sanin Allah da kuma gidan lahira. Alladhi la yuqaddiru rabbahu haqqa qadarihi, wanda baya girmama ubangijinsa irin girman da ya dace da Allah, la yubali idza aghdabahu aw asahu aw khalafa amrahu. Shi ba damuwarsa ba ne, ya fusata Allah, ai ba ruwansa. Mutumin da bai san Allah ba, baya girmama Allah irin girman da ya dace da Allah, shi a wurinsa bai damu ba. Ya fusata Allah, oho. Ya saba wa Allah, oho. Ya saba umarnin Allah, oho. Ba abin da ya dame shi. Wallahi jama'a, wannan yana daga cikin littafan da in ina karanta su na san kai tsaye da mu ake. Ana ganewa? Kai tsaye, kar ka ɗauki karatun nan ya fita daga cikin masallacin nan, da mu ake. Wai na mamakin mutum ya je wajen karatu, wai yana cewa wai karatun nan da shi ake. Kai don Allah kana ganin dadawa ake a tunaninka? Magana ce ta shan magani. Allah ya ba mu iko mu sha mu yi mai mu warke. Ka duba wannan magana shimfiɗe. Mutumin da baya girmama ubangijinsa irin girman da ya dace da Allah, la yubali, shi a wurinsa bai da wata damuwa. Ya fusata Allah, aikin da zai fusata Allah shi zai aikata. Yanzu ya rage naka ka san menene abin da Allah yake fushi da shi. Ya fusata Allah ko kuwa ya saba wa umarnin Allah, ba abin da ya dame shi. Laisa fi qalbihi tawqirun lillahi Wala ta'zimun. A zuciyarsa babu girmama Allah, babu daraja Allah, ba wannan a cikin zuciyarsa, ba damuwarsa ba ne wannan. Allah ta'ala yake cewa wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Allah ya ce waɗannan kafirai ba su girmama Allah ba, ba su daraja Allah ba irin girman da ya dace da Allah, ba su yi ba. Wal ardu jami'an qabadatuhu yawmal qiyamah. Alhali kuwa wannan ƙasa duniya gaba ɗaya damƙa ce a wurin Allah ranar tashin alkiyama. Duk wannan duniyar da ka gani, ka hau jirgin sama ka yi tafiya awa 20 baka kai wata ƙasa ba, a jirgin sama ba a mota ba, duk duniyar nan gaba ɗaya qabadatuhu yawmal qiyama, damƙa ce a wurin Allah, hannun a tafin hannun Allah take. Was samawatu matawiyatun bi yaminihi. Haka nan sammai Allah ya nade su yadda ka san ana nade dan fallan takarda, kaman ka samu fallan A4 ka nade shi a nade, ba komi ba ne duk wannan samman da kake gani. Malam Allah Allah ne. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce na fi ku sanin Allah, don haka na fi ku tsoron Allah. Ni na fi ku sanin Allah kuma na fi ku tsoron Allah, in ji Annabi Muhammad. To kaji, shi yasa idan annabi yana wani aiki, yana wata ibada, to kai ka san wannan masani ne yake wata ibadar da ya san ga inda za ta bulle da shi. Amma da yake mu abun Allah ya ba mu iko mu gyara. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Tsarki ya tabbata ga Allah, ya tsarkaka daga abin da mutane ke wato ainihin jingina masa. Don haka duk mutumin da yake da rauni a wurin sanin Allah, muna ganewa, rauni a wurin sanin Allah, to wannan zaka samu bai damu bai ta saba wa Allah. Shi sakar ka yi mamaki abubuwan da ke faruwa. Na abubuwa dole ne a faɗe su, ko da ba za su yi maka daɗi ba. Wani lokaci muna jawo hankalin al'umma su kama addinin Allah su riƙe, su rabu da 'yan duniya. 'Yan duniya duniya su ce a gabansu, ko ba gaba? 'Yan duniya duniya su ce a gabansu. Addinin nan ba ruwansu da shi, domin ba yadda suka yi da shi ba. Idan ka ga ɗan duniya ko ɗan siyasa ya raɓe da addini, so yake ya yi wayau ya karɓa abin da yake so ya karɓa da addinin ya amfana, amma ba don yana son addinin ba, ba kuma don addinin ya dame ba. Kwana-kwanan nan aka yi taro na majalisar shari'ar musulunci ta ƙoli, duk wani malamin da ya isa a ƙasar nan yana wurin taron nan. Duk malamai na kudu da gabas da yamma, kudu da arewa. Ba shugaban ƙasa a gurin, ba mataimakinsa. Kuma nan Abuja aka yi ƙofar gidansu. Amma guda ɗaya ya ruga inda aka yi ƙwallo cikin yara yana rungume rungume. Ana ganewa? Ku riƙa fahimtar da wa kuke hulɗa. Yanzu mutumin da ya bar taron ƙoli na shari'ar musulunci da za a tattauna matsalar musulunci, yana musulmi kuma wanda ya ci zaɓe da sunan musulunci, wannan abun bai ga yana da lokacin zuwa ba, amma yana da lokacin zuwa kallon me? Kallon ƙwallo, kuma ba su ɗaya ba ma. Da haka za a yi bol. Wai waɗannan mutane su ne wakilan musulunci. Shi yasa idan ba su yi musulunci komai ba, kama daina jin zafi, ba su san shi ba, ba abin da ya dame su da shi. Wannan ita ce gaskiya, ba su san shi ba kuma ba abin da ya dame su da shi. Bahaushe ce sa ran ƙoshi shi ke kawo jin me? Jin yunwa. Muna sa ran su amfani musulunci, shi yasa muke damuwa. Amma da za mu gano cewa ba za su yi wa musulunci amfani ba, za mu daina sa rai masu amfani musulunci. Shi yasa a nan na faɗa na ƙara, hatta ku lura, malamin addini inda za a ba shi wani mukami a cikin waɗancan bai iya wa musulunci wani amfani. Bi ma'ana amfanin da muke nema a wurinsa kaso 10 ko kaso 2 ba ya iya bamu. Bai iyawa, sai dai mu yi ta aibata shi, amma bai iyawa. Don haka addinin nan na Allah ne, shi kuma Allah na wanda ya san shi ne, wanda ya san Allah shi yake bin Allah. Shi yasa Annabi Muhammad manzo sallallahu ba wanda ya kai shi bin Allah.
Ba wanda ya kai shi taka tsantsan. Mu je na huɗu, rabi'an, na huɗu, adamu qiyamil akharina bima yajibu alaihim nahwa sahibil hawa. Rashin yunkurawa na wasu mutane dangane da waɗanda suke ko wanda yake ma'abocin son rai, rashin tsayuwar wasu, ana ganewa, da abin da ya wajaba a kansu dangane da wanda yake da son zuciya. Idan aka samu mutumin da yake da son zuciya a cikinmu ya ɗauko wani abin da zai rusa mu, to ya kamata wasu su tsayu maimakon gunguni a tunkare shi. Yanzu duk mutumin da ya zo unguwa ya gina muku gidan kallon ƙwallo, ba ku da maƙiyi irin wannan. Ana ganewa? Ko ya gina wani ƙaton hall, idan an yi biki nan za a zo a cashe, wannan maƙiyinku ne. Kuna kallo 'ya'yanku za su lalace. Gidan kallon ƙwallo, saboda yadda ake taruwa, idan aka taru gidan kallon ƙwallon nan, wani ya sha giya, wani ya sha menene, abin nan, taba menene, wiwi, wani ya sha giya, wani ya sha wiwi. Ba haka ake yi ba? Ai ta rigima, ana zage-zage, ƙarshe ma ta ƙare da kisa. Ni jiya ne na dawo ko shekarun jiya, ɗan tsakanin nan na zo unguwar da irin wannan an kashe wani. A wajen wannan abubuwa an kashe wani. Kuna ji kuna gani, kuna zaune lafiya, sai wani ya gina muku gidan kallon ƙwallo, sai kuma saura su sa mashi idanu. Ya kamata a haɗa malam wane da malam wane da dattijo wane su je gida su zauna da shi. Malam, arziki na Allah ne, ka nemi hanyar da ba za ta dawo al'umma da cutarwa ba wajen neman arzikinka. Ana ganewa ai? Ku nuna masa wannan abun zai lalata tarbiyya. Su kuma ƙananan yara sai a musu shagon buga game. Shagon buga game, yaro in ya buga ya buga bai samo game ba, sai ya sato kuɗi ya zo ya game. Ko ba gaba shi bai damu ba. Kai malam, malam, muna shan duka. Kuma sai ai shiru a kyala mutum, gashi ya kawo barna a cikin al'umma. To daga cikin abin da yake janyowa ana bin son zuciya, adamu qiyamil akharina bima yajibu alaihim nahwa sahibil hawa. Rashin tsayuwar wasu ɓangare da abin da ya wajaba a kansu dangane da wanda yake bin son zuciya. Takasirun nasu fil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Wato gazawan mutane a wajen umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, idan aka samu gazawa, yu'addi ila tamadi sahibil hawa fi hawahu. Wannan yana kaiwa ga ma'abocin son zuciya ya ci gaba da bin son zuciyarsa, ya yi tamadi, ya doge. A to tun da ba wanda ya ce ba kyau, ai ba zai san ba kyau ba. Duk mutumin da ya gidan ƙwallo, gidan kallon ƙwallo, ai ba sai an ce maka wawa ba ne. Akwai buƙata faɗi? Mutumin da ya sa kuɗinsa ya gina wani wuri da tarbiyyar 'ya'yan musulmi za ta lalace, ya gina wurin da za a riƙa saba wa Allah ana hayaniya, ai kaga kuɗinsa ya kashe, kuma zai jawo wa kansa samun laifi. Me ya kai shi ga wannan aikin? Wauta. Ba sai an ce maka wannan wawa ba ne. To amma me yasa mu za mu taro shi mu nuna masa wannan aikin bai dace ba? Saboda zai cutar da mu, zai cutar da al'ummanmu. Akwai unguwannin da ba su da wuraren lalacewa, sai ka ga suna da sauƙin lalacewa. Unguwanni, ko zama za ka nemi unguwar kirki, wallahi sai dan talauci kamar irin yadda ya same mu, ka cuɗe da wani mutumin da ka san wannan ɗan iskan duniya ne, amma ba da ka iya. Domin wani abun idan da zai ƙare a kan mu, mu iyaye, ai da sauƙi, amma abun sai ya koma kan 'ya'ya, ana ji ana gani. Ita ɓarna da kaɗan kaɗan take girma. Ɓarna idan ana kallonta ba a tashi tsaye ba, girma take. Ƙwarai kuwa. Kwanan baya wani ya yi wata magana, aka yi ta hayaniya. Duk da ƙila bai kamata yi wannan maganar ba, musamman lura da halin da ake ciki.
Amma in aka kalli ƙunshi abin da magana ke kunshe da shi na cewa yunwa da talauci ba inda bai kai al'umma. Ana ganewa? Ɗazu nake kallon wani bidiyo, wasu matan da'awa har kuka suke da hawayensu. Domin an ba da labarin wani mutum da matarsa sun kai suna fasa gidan tururuwa, suna tsinto hatsi su nika su ci abinci. A wannan halin an kai haka. Idan kai bai zo kanka ba, to bai zo kanka ba, amma ya zo kan wasu. Ba kwanan nan aka gama na masu cin ganye ba? Ko ba haka ba? Ba a yi ba ne. Wanda nashi ya fito ne da yawa suna nan. Yanzu ga wanda suke fasa gidan tururuwa su ci abinci. Sai matan nan suka dira a gidan dan su bincika. Sai suka tadda bala'in da ya fi fasa gidan tururuwa. Yaran su 'yan shekara 10 zuwa 8 za a zo suna ji suna gani ana lalata da yaran, ana ba su ɗan abinci. A ba Sheikh Aminu Daurawa a cikin huɗu ba yake wannan bayanin ba? Wani uba matar shi ta ce yara fa suna kukan yunwa, ya ce ki duk abin da za ki yi. Ta ce komi, har ta tambaye shi har zina, ya ce har zinan ma. Ba imani ba ne, ba abu mai kyau ba ne, amma me yasa ake abun ya kai ga haka din? Duka fa muna ƙarƙashin tasirin 'yan son zuciya ne. Ko ba haka ba? Mutum ɗaya ya ɗauke kuɗin ƙaramar hukuma, wani ya ɗauke na jiha, wani ya ɗauke na ƙasa. Kaga wani mutum ɗan firit da shi a ce maka ya sace biliyan 50, ɗan firit da shi, ka rasa ina biliyan 50 ta shiga jikinsa, kuma ya sace. Shi ƙwararre ne, bai wanda yake da ita ta sata shi. To dole sai an samu waɗanda za su hana. Wannan abin da kuke gani malamai suna fitowa su ɗan zazzare idanu, su zazzare idanu, shi yasa ake sassauta wani abu. Idan da ba a magana abin sai ya wuce haka. Ana ganewa? In ba a magana aka yi shiru, ɓarnar da za a yi sai ta wuce haka. Wato idan da za a yi wa mutane shiru, ɓarnar da za a yi sai ta kai, wato mun koma kamar ma Allah ya halice mu ne don mu yi ɓarna. Da aka zo Kano, wai a rasa inda za a yi Arewa 24, ba Kano aka yi ta ba? Arewa 24. Sai aka zo aka ce za a yi film village. Kaga wannan film village da an yi shi, kai ko yanzu yarinya nawa take ballowa daga gidan iyayenta ta tafi Kannywood tambada. Ko ba haka ba? Kuma in ta kubce, ta kubce kenan. Wannan na je Kano a wata unguwa ba sai na ambata ba, ana wanke mota sai na shiga wani wuri a man aski. To shi mai shagon askin da waɗanda suke tare su nake jin suna na magana matasa. A nan shagon su aka zo aka kama wasu yara kusan su 10, 8 zuwa 10, 'yan mata daga wata jiha. Suka ce dalilin da ya sa 'yan hisba suka kama su domin su yaran ba su san gari ba ne, ai ga hanya da za su bi su gudu, amma ba su sani ba suka shigo nan, sun ɗauka hanya ce, sai aka zo aka yi musu tarba tarba kama su. Yaron yake cewa kaga yaran nan a jiya nan suka zo domin ga wurin askin ga wurin abinci. Yara ne kawai suna neman wa zai sai musu abinci, duk abin da zai yi da su ya je yi da su. Duk wannan ba aiki ban da ke fusata Allah. Ku ɗan koma bayan shafi kaɗan cewa duk mutumin da baya girmama Allah girman da ya dace da Allah, shi bai damu ba, ya fusata Allah bai damu ba, ya saba wa Allah bai damu ba, ya saba umarnin Allah bai damu ba, shi abin da ya dame shi me zuciyarsa ke buƙata kawai ya bata. To shine malam yake bayani ya ce idan mutane suka yi aka samu takasiru gazawa a wurin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, yu'addi ila tamadi sahibil hawa. Haka ne ko? Fi hawahu, yana kaiwa wanda ya saba da bin son rai ya ci gaba da son ransa. Wa mudiyihi fi tariqihi bila mubalat, haka zai dora akan abin da yake na barna bai ma damu ba. Shi yasa musulmi zai tambaye ka, kai wai malam me yasa ku malamai kun cika fitina? Yanzu me ruwan malamai da wani film village? Malamai komi sai kun sa baki, malami komi sai ya sa baki. Wannan sa bakin da malamai suke yi shine ake samun sauƙi. Ko baka gane ba? Wannan dama siffa ce ta munafukai, su riƙa ganin laifin malamai don sun sa baki akan wata barna da ta taso. Ba kwanan nan ake magana akan LBQT ne ko wane ne? Wani dai abu da ya fito wanda turawa suka ɗauki nauyinsa.
Wannan rumuz ne, wasu kalmomi ne, wani lokaci zan mana ƙarin cikakken bayani, amma dai abin da yake nufi, kowane wani alphabet yana da abin saƙon da yake bayarwa. Wanda ya shiga ciki zai namiji zai auri namiji, mace za ta auri mace da sauransu. An kawo shi ƙasan nan. Sheikh Muhammad bin Uthman ya yi bayani akan wani abu da ake so za a yi a jihohin Arewa guda bakwai a gwada. Aka wai ai ya hada wasu malamai ke fitowa suna masa raddi. Wai ku da an zo mana da alheri. Shi bature ai dan iskan duniya ne. A ko baka gane ba, bature bai zuwa ya ce na zo da barna, zai zo maka da alheri. Yanzu ka duba Arewa 24, ai ana yin wasu fina-finai da wasu shirye-shirye masu amfani, amma kuma ana so kome. Haka zai zo maka da abu sai ka ga kusan tara amfani ne, ɗaya ne barna. Wannan ɗayan ne ita ce gaya. Shi ne. Ai kaga wani lokaci in aka ga dama sai a sako malami a Arewa 24, ce kaga mu ma muna sa malamai, Allahu akbar, gafata malam, me Allah ya ce akan mace mai ciki? Malam, me Allah ya ce akan kaza? Ce kun ga Allahu akbar, mu ma muna addini. Can an jima a ce muku ga wasan yara da tsalle-tsalle da nishaɗi. Can an jima ce kaza, ce amma an jima muna ɗauke da zafafa goma. Zafafa goma. To dama an kafa tashan don zafafa nawa? Muna gane wannan? Shi ba Yahude haka yake, bai taba zuwa ya kawo maka abu kawai mai barna ba. A to kai misali wanda ya je kamun kifi, in ya tashi sanya tana, ba tana yake sa jikin fatsa ba? Me yasa bai sa karfen ba? Wani kifi ne zai ga ƙarfe ci? Idan dabba ya ga ƙarfe ya kauce, idan ka sa mutum tarko ya ga tarko zai me? Zai kauce. Amma idan aka lulluɓe barna da wani abu mai kama da kyawu, sai a kama wanda za a yi ne, za a kama. Ka je da abin yake. Don haka idan mutum mabarnaci ne zai ci gaba da ɓannarsa bai damu ba, hatta ya tamakkana alhawa min qalbihi, har son zuciya imamaye zuciyarsa, son rai ya mamaye zuciyarsa kakaf. Wa yusaitiru ala sulukiyatihi wa tasarrufatihi. A wayi gari son rai ya koma ɗabi'arsa, son rai ya koma shine sulukunsa, ɗabi'arsa, da duk wani abin da yake sai kaga son rai. Yanzu misali ka samu shugaba ɗan arewa da shugaba ɗan kudu, in dai mutum daga kudu yake, yanda ba su saba da addini sosai ba, wala za a ga mutum yana shugabanci yana zalunci da san kai, ko kunya bai ji. Mu gara nan ana ɗan jin kunya, mutum yana ɗan sassirkawa, su akwai kunya ba su ji. Dan gas kawai za ga suna yi, saboda ba su taso ba su ma san kunya ba, ba su santa ba. Abin da ya sani kawai ya samu abin da yake so. Eh? Ko shago kake da shi kusa da irin mutanen can, idan ka ga yana sake ma fuska, wani abu yake buƙata. Eh? Da ya samu shi kenan, ba ruwan shi da kai. Har yau mutanenmu kuma ba mu fahimta. Son zuciya bala'i ne. To kaji, eh, kuma wallahi mu kula, yaranmu da ke bin 'yan bid'a, 'yan shi'a, me ya janyo mana? Saboda ba mu da wani tsari da muke na wa'azi. Eh? 'Yan shi'a suna ta rarike ƙauyuka, suna rarike ƙauyuka, suna rarike ƙauyuka. Ni wani lokaci nakan tambayi kaina, wai wani aikin ma zan yi? Idan kai nan sai nan ya balle, in kai can sai can ya balle. Ba haka ake tafiya ba? Makarantunmu na islamiyya mun kasa riƙe su. Kaji, yara suna bin 'yan gargajiya, wasu na bin 'yan shaye-shaye. Tambaya shine, me muka yi a kai? Eh? Me muka yi? Yau da za ka gina makaranta islamiyya mai ɗan aji 10 zuwa 15, waɗannan yara 'yan shaye-shaye duka janyo su, ka zo da su, in an zo karatu a ɗan dafa wani abu, ɗan tonɗe-tonɗe a ci, a tashi karatu, kowa ka bi shi da 500 500 ko 1000, za su yi ta zuwa karatu. A cikinsu za ka fidda mahaddata da malamai, ko ba haka ba? Amma me waɗanda za su taya ka aikin su waye? Kowa yana ganin aikinka ne ustaz, Allahu akbar, tunda kai ne ustazu. Abin da ya ɗauka yaƙi da ɓarna aikin ustazu ne, tabbas shi ne alar sadara, shi ne kwamanda Amma yana buƙatar taimakon waɗanda ke kewaye da shi. Ko ba haka ba? Yanzu ba makaranta ba ce muke fama? Menene ya jawo muka san da ai ban taɓa sanin unguwar ba. Sai da labari ya zo cewa ana zuwa 'yan coci na kai hari wurin. Ko ba haka ba? Suna raba musu abinci. Har aka karyata, ni da kaina na je na bincika na tabbatar. Mata ta buɗe baki ta ce, malam zan faɗa ma gaskiya, kaga abincin can da ke kan wuta, wallahi a coci aka bani shi. Da bakinta, fa'tarafu bi dhanbihim, ta kanta ta ce a coci aka bata. Kuma tsakar dare suke zuwa kamar 11 zuwa 12. Matan musulmi su tafi coci 11 dare ko 12 dare roƙon abincin da za su ci. A nan yankin Abuja ba wani wuri ba, kuma a can suka karɓo abincin. Duka na tattauna da su, wancan gungu ne na 'yan shaye-shaye, wancan yara ne ga sunan, wancan ga kaza. Yanzu Allah ya taimake mu mun yi makaranta a wurin. Duk da makarantan kusan ka ce dai me ake cewa, menene, la ta mutu wala ta haya, ana nan dai ana yi, saboda dole sai mun tsaya kafin abin ya tsaya. Har yanzu makarantar ba window, ba ƙofa, ba bencin zama, ba dai imkaniyar, babu silin, haka aka sa kwano ko a sama aka rufe, kamar dai rumfa, rumfa dai haka take. Har yanzu makarantar rumfa ce. Aji huɗu ake so an samu biyu, ba bayin fitsari, ba na tsuguno. Wannan aikin ya kamata ya gagare mu? Saboda Allah ya kamata ya gagare mu? Amma ya gagara, kuma ya gagara din, ko ba haka ba? Amma waɗanda ba mu ba, kafin mu je prison so ɗaya da'awa, malam sun je so 50. Kafin mu je asibiti so ɗaya sun je so 50. Sun fi mu samu ne? Me suka fi mu? Zuciya da haɗin kai, abinda suka fi mu kenan. Kuma mu ke kan gaskiya, su ke kan ƙarya. Wuri dai gashi kana gani, haka ake fama. Matan aure tun suna mu magana sun gaji, don Allah malamu wa a buɗe mana. Alhali na kasa biyan waɗannan na ɓangaren yara albashi, na kasa biya, tunda dole ka kawo mutane ka biya su me albashi don su koyar. In ka sake cewa to an buɗe da mata aure, sai ka sake ɗauko malami, a ina za ka tsinto albashinsa? Wannan fa ba a fita gari ba, bare a je ƙauyuka, ba a fita gari ba. Allah ya ba mu iko mu gyara aikin da yawa. Don haka sakacinmu yana da yawa. Hatta yaran nan 'yan shaye-shaye, wallahi muna da rawar da za mu taka wajen ba su ilimi. Da ka buɗe aji ka kira su zuwa za su yi. Na ga abin sha'awa a Saudiya, ya ban sha'awa. Masallatai irin wannan na unguwa tsakanin magariba da isha'i kafin a shiga karatu, yanzu haka da muka sallama sallah za a zo da irin snacks, cincin waye, yaran hada dan tambarin kamfanoni a bayansu da ruwa da abubuwan sha. In ma yunwa za ta kai ka gida, to ga ka iya dan bata tsoro, yunwar ka dan bata tsoro. Abin dai da za ka ci cikin ka ya daga gashi nan, kuma ba a yi maka iyaka ba, ka ci iya cinka, wani ya ɗau nauyi dan dai yaransu su zauna karatu. Kuma wallahi malam su can ba ma zama ake ba, sai ga masallacin ka ba mutum 20 nan an fi zama. Haka suke yi. In ma bayan ka yana ciwo, an tanadi wani tsari na masu ciwon baya. In ma kujera za ka zauna ga su can ɗauki, duk an tanada, duk abin da zai sa ka tashi dai an yi maganinsa. Na ce ikon Allah, mu muka samu rabin wannan, Allah kada ya san inda za mu kai. Amma babu. Kuma idan aka yi karatun littafin farko za a yi sallah, sai a ɗan kira sallah a dakata, a ba mutane dama a sake kawo wani abu kuma daban, ba irin na ɗazu ba, shi ma a ɗan ƙara ci. Kaga nan ba wani cincin da aka kawo, amma dubi mutane, ko ba haka ba? Ba wanda ya kawo wani abu, su ko can ana kawowa. To zai idan muka samu irin wannan, wani mai kuɗi zai mana irin wannan. Yaran nan 'yan shaye-shaye sai a yi ta janyo su, a yi ta janyo su, a buɗe musu makaranta, a yi ta musu abubuwa, kai a haɗa musu ma da sana'a. Ka buɗe wurin koyar da ɗinki, duk wanda ya zo zai koma gida ka bashi 2,000. Malam insha Allah wata 6 ya iya tela. To dama rashin aiki yasa ake kwashe kaji, sai ga yanzu kaji suna ta yawon su lahiya lau. A kware kuwa 2,000. Kuma sadakatin jariya kake, domin ilimin da ya ɗauka zai amfani al'umma, yanfa'ul umma. Amma waɗanda ake tare Suna da arziki a hannunsu, kai ka ce addinin nan ba da su ake yi ba, kamar ba da su ake magana ba. A wasu lokuta ba wai ina abu na ba ne, wallahi hatta ɓangaren malamai ina ganin laifinmu. Wani wurin da za a kashe kuɗi, na kan ce a banza ya ya guri, kuɗin na a banza ake kashe su. Bai yiwa ku kashe kuɗi wajen jin daɗin ku alhali ga malami a ƙauye yana buƙatar albashin 50,000. Jama'a, ko muna gane magana? A ƙirƙiro wani wa'azin da zai ci kuɗi da wasu mutane su zo a kashe kuɗi dubban ɗaruruwa, alhali ga ƙauyuka ana buƙatar malami ₦100,000 kawai za a bashi ya koyar. Kwanan nan da NPD ko Muslim Professionals in Da'awa suka fita, Allah ya saka musu alkhairi, kusan mutum takwas ko da 900 suka musulunta. Yanzu wannan mutanen da suka musulunta mai suke buƙata? In muna da inda za a yi kamfin ɗinsu, a yi kamfin ɗin samu ilimi. Idan za a kai musu malamai, a kai malamai. Idan ba a kai ba, ko da za ku koma sun koma ruwa. An fita ɗin, an musulunta, amma wa zai koyar? Ana fahimtar matsalar? Wa zai koyar? Da yawa ake zuwa ƙauye gaba ɗaya musulunta. Ɗaya daga cikin manya a kudu nan, wani sarki dan na arewa ya kai mai ziyara, da sarkin da mutanen ƙauyen duk suka musulunta. Ya ce to ba za ka ko ina ba, ko dai kai ka zauna ka koya mana musulunci, ko ka kawo wanda zai koya mana. Kuma ya ɗebo 'ya'yansa ya bayar aka yi nan arewa da su. Bai kamata a ce muna da wata santa a nan arewa ba da za mu karantar da 'ya'yansu a maida su su yi wa 'yan uwansu wazi? Don Allah wannan ya gagare mu a arewa. Idan muka ce wa Allah ba mu da shi, yanzu muna gaya wa Allah abin da kai mana ya Allah ba kai mana komi ba. Kamar haka muke gaya wa Allah, ko ba haka ba? Muna faɗa wa Allah ne ɓaro-ɓaro. Idan kana bibiyan kafafen sadarwa za ka gana Ibo Muslims shafuka ko? Haka za ka ga 'yan mata a cikin ƙabilar Ibo wanda suka musulunta. Fahabbaza za a samu musulmi masu riko da addini su riƙa auro su. Ana ganewa ai. Kuma sun musulunta, wani ƙauyen za ka san musuluncinsu don Allah suke yi, su 50 ko su 100, amma suna sallar idi. Ko ba haka ba? Suna nan riƙe da musulunci. Ibo da suka musulunta, irin matsi da suke fuskanta daga 'yan uwansu ba kaɗan ba ne, amma ba su bari ba. Wasu daga maganganunsu ma a shafukansu kana fahimta suna samun matsalan matsi. Wai ɗin nan fa ina so in fito mana da gazawanmu ne a wurin da'awa. Muna da gazawa, ko ba haka ba? Muna da gazawa. Duk mun zo birni mun tare, kai baka iya karatu ba, na gano kai jahili ne, kai ma wawa ne, ashe kai ma haka kake, kai ma jahili ne. Ba haka muke zagin juna ba kullum? Ga aiki gabanmu. Allah ya ba mu iko mu gyara. Don haka idan mutum aka wayi gari ya zama ɗan son zuciya, walidhalika ja'a al-islamu bil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Don haka musulunci ya zo da umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna. Allah ta'ala ya ce waltakum minkum ummatun, waltakum minkum ummatun. A samu wata jama'a daga cikinku, umma, jama'a, a samu wasu mutane, aka ce jama'a, wasu taron jama'a kamar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, kamar Ansarus Sunna da sauransu. A samu wata ƙungiya ya'muruna bil ma'rufi yad'una ila alkhairi, ko suna kira zuwa ga alheri. Wa ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkar, suna hana mummuna. A samu wata ƙungiya kamar irin Hizba, ana ganewa, waɗanda suka tashi suna yaƙi da ɓarna. Allah ya ce wa ula'ika humul muflihuna, wayannan suke samun babban rabo, waɗanda suka tashi suna hana ɓarna. Kwanan nan Hizba sun kai samame kasuwa, malam, sai ga mudu da musulmi ke awo kala kala, mudu da ɗan gajere gajere da ɗan gajere mudu da lankwashashe, ba haka suka ɗauko su ba. Mudu, tauye mudu cikin musulmi. Wailul lil mutaffifina alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Wa'annan masu aikin nahu musulmai ne. Allah ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Kai da kake tauye mudu baka san za a tashe ka ba. Yanzu akwai jihohi a ƙasar nan mudun su daban yake. Ina ga daga ciki akwai jihar Niger.
Jihar Naija za ga mudun su ƙato. Akwai jihar da ba zan kira ba, su kuma mudun su ɗan ƙarami. Eh, ba sai da kira su ba, tunda ba yabon su zan yi ba, sai dai Allah ya sauwaƙe. Mudu an tauye shi. Ashe wannan masifa da muke ciki mu muka jawo ta. In dai kuna tauye mudu, musamman fa Allah ya tashi annabi manzo ya aika shi wurin masu tauye mudu. Ba haka ake ba? Ya tashi wani ya tura wurin masu luwaɗi. Ba haka ake ba? Mu yanzu an haɗa luwaɗin an ma ƙara da maɗugo. Ko ba haka ba? An ƙara tauye mudu. Yanzu yana da wahala ka je gidan man da ba cuce ka ba. Gidan mai ɗaya ɗaya za ka je ba cuce ka ba. Mita a tawaye take. Wanda gwamnati ta sa ya zo ya duba ko ana cika mita ko ba a cikawa, an sallame shi. Yana karɓar albashi biyu, ɗaya a wurin gwamnati, ɗaya a wurin gidan man. Wai waɗannan mutanen suke cewa shugabanni ba su kyauta ba, shugabanni mugaye, masara ta yi tsada. Sai nan gaba ma jikinku zai gaya muku in dai ba ku daina tauye mudu ba. In dai kai kana tauye mudu, kai likita kana zuwa aiki 11, ga mara lafiya asibiti yana wayo Allah, za ka ga yadda Allah zai da kai. Likita ya zaman shi a gida zai kama aiki 7, amma sai 11 a ce duk ga marasa lafiya suna jiran likita, shi ga wanda ya karatu, ya yi karatu, saboda bai kishin ƙasa, bai dai da mutunci. Ga yanan dai ga ilimi amma wawa ne. E tunda bai san wajibinsa ba, ka je ƙasashen da aka san wajibi. Kwanan baya ba gwamnan Kano ya je asibiti ba? Abba Kabir Yusuf sabon gwamna, ai ya je asibiti. Mutum ɗaya ya samu a emergency, mace ɗaya a emergency. Me ma'ana emergency? Rai a hannun Allah. Inda aka kawo mara lafiya, rai a hannun Allah. A emergency mutum ɗaya tadda mace, ina saura? Ta ce ban sani ba, ni dai gani zaune. Yanzu idan da za a kori waɗannan likitocin, sai a ce gwamna mugu ne, yana raba mutane da wajen cin abinci. Gwamna ne mugu ko likita ne mugu? Jama'a, gwamna ne mugu ko likita ne mugu? Haka fa Rufa'i yake yi a Kaduna lokacin da aka kori malamai. Wallahi wani malamin rubutu kalma bai rubuta ta da kyau, malamin yara to faqidu shay la yudi, bai iya karatu ba. 'Yan siyasa suka ɗauke shi suka sa shi kawai ana ɗaukar kuɗin gwamnati ana bashi. Sai aka ce a zo a tantance malami da wanda ba malami ba. Da aka gano wanda ba malaman ba, aka zubar da su, aka ɗauki adadin da ya fi su yawa. Sai ana magana kan waɗanda aka kora, ba a magana kan waɗanda aka ɗauka. Jama'a, ko muna gane wannan? Wato mu mutane ne ba ma son gyara, ba mu son gyara. Shi yasa Allah ya jarabce mu da miyagun shugabanni. Aiko suna ɗanɗana mana bala'i, ko ba haka ba? Suna gasa mana aya a hannu. To kaji fulogi bai kan mu karɓar wuta ba. To kaji muna ji kuma wallahi wannan halin ba zai taɓa wucewa ba. Ni ba baki nake mana ba. Wannan masifar da ake ciki ta tsada abinci da hauhawar dala da shan wahala ba zai taɓa wucewa ba sai kowa ya gyara halinsa. Malamin makaranta ya zo ƙarfe 7 sanda ake neman shi, likita ya tabbata 7 yana nan lokacin da ake neman sa, jami'in tsaro ya tsare mutane kamar yadda aka umarce shi, kowa ya tsaya akan aikinsa, ɗan kasuwa ya ji tsoron Allah ya cika mudu, ya sai da abu mai kyau kuma ya bayani cewa wannan abin da zan sayar maka yana da matsala kaza, in yayi maka ka saya, in bai maka ba ka bari. Ana ganewa? Kai mala, in muna so mu zauna lafiya mun sai da za mu yi, mu daidaita da Allah. Ba yadda za a yi Allah ya shata doka mu bar wannan dokan kuma Allah ya bar mu mu zauna lafiya. To ina faɗin Allah, wa man a'rada an zikiri. Allah ya ce duk wanda ya kau da kai daga dokokina yayi burus da su, sai ce fa inna lahu ma'ishatan dankan. Wannan mutum yana da rayuwa mai tsananin kunci. Don Allah muna cikin kunci ko ba mu ciki? Eh? To sai ma ranar lahira ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati. Nan ne babban bala'in. Idan mun shirya za mu gyara, mu gyara. Don haka Allah da kansa ya ce a samu wata jama'a tana yawo a kasuwa, Suna bi asibiti asibiti, suna dubawa, suna leƙawa su ga wake zuwa aiki, waye bai zuwa, waye ke aikinsa saboda Allah. Ka ga malam asibiti likitoci suna kyaran mara lafiya, ana daka mai tsawa, ga ciwo ga tsawa, da wane zai ji? Wai kowane likita sai ya buɗe asibitinsa saboda zalunci. Ya za ka raba kanka biyu? Rabi yana asibitinka, shi yasa zai gudu da la'asar. Lokaci bai ba zai gudu saboda ya je asibitinsa. Ai ta kiran shi asibiti ana ga mudi zai mutu, ka zo likita yana cewa ku ɗan ƙara mun awa ɗaya, ina ɗan bisa hanya. Nan baka duba wannan ba inda gwamnati ta biya ka, can baka duba wancan ba, saboda ka raba kanka biyu kana so sai ka yi kuɗi. Da likitoci da kishin ƙasa suke aiki, yanzu kuma likita kuɗi yake so yi ko ta wace hanya. Wani ma a haɗa baki da shi ɗauke wani ɓangare na jikin mutum, yana likita a sayar. Irin waɗannan abubuwa dole a gyara su. Ma'aikatan gwamnati ɓangare daban-daban, kowa ya gyara halinsa. Wayan an faɗi wannan sai mu ce wai ana zagin shi. Ba zagin mu ake yi ba, ana gaya mana matsalar da ake ciki ne, dalilin da ya jawo ta. Wa ma asabakum min musibatin, Allah ya ce duk wata masifa da ta same ku, fa bima kasabat aidikum, hannayenku suka janyo ta. Wa ya'fu an kasir, don Allah ma yana yafa da yawa ne, inda bai yafewa da bala'insa ya faka. Amma ko yanzu muna karɓar wuta mala, ita ce gaskiya, muna ji a jikinmu. Yanzu akwai inda ake sai da mudun shinkafa 3,000 har da 500, mudu ɗaya, kuɗin buhu kenan fa, kuɗin buhu. Muna shan bulala, mun san cewa zaluntar mu ake yi, amma fa kaji mu ma irin namu matsala. Yau ko mesin ka kawo ka ce ku yi cinikin wuni, aikin da zai gama wuni da ya sai ya mai da shi wuni uku, ya riƙa dan jan jiki saboda gobe ya dawo, jibi ya dawo, saboda zalunci. Mesin fa sai ya shiga wuta, ko ba haka ba? Saboda mugunta. Idan kuma ka ce a yi counting sai maka tsumbare wani wurin, ko cokin din ba zai bai tsallake ba ka wuri, shi dai a ƙirga mai da yawa ba shi kuɗi. Kaga kuɗi malam, kuɗi bala'i ne. Idan muka biyo kuɗi wallahi sai sun halakar da mu. Ka karanta littafin Zammul Mali wal Jahi, zargin dukiya da neman girma na Ibnu Rajab Alhambali, Allah ya ji kansa da rahama. Don haka ƴan uwa, dole karatu idan ya biyo kaina in ji a jikina, kai ma in ya biyo kanka ka ji a jikinka. In za mu taru mu gyara, mu taru mu gyara. Wannan baya wanke shugabanni, amma dai ka gane matsalar ba shugabanni kadai ba ne, mu ma ga irin tamu. Idan za a ɗau kowane gefe, mutum ya zo maka gyara baka nike, abu bai lalace bai ce lalace, ya cire maka naka, ya siyo maka mara kyau ya sa, ka ba shi kuɗi na sayowa, sannan ka ba shi kuɗin gyara, kuma ya je ya sai da naka. Wai wannan ne yake neman shugaba mai kyau. Dole irin wannan shugaban Allah zai turo maka. In ya matse ka, ya matse ka, kai kuka, kai kuka, ya dan sake ka kasarara, sai ya sake matsewa. Haka za a yi. To kaji so da haka Allah ta'ala muke roƙo ya ainihin kiyaye mu. To malam na ga kayi tsaye, lokacin yayi gaba ɗaya ne ko kuwa? To kira sallar sai. Wal mau'izatil hasana, kayi kira zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima da kuma kyakkyawan wa'azi. Idan ta kama, Allah ya ce wajadilhum billati hiya ahsan, ka tattauna da su. Muƙabala kenan ko tattaunawa, amma ta hanya mai kyau. An fahimta ai? Yawwa, akwai wanda in yi magana sai kai banza da shi, so da ba za ku fahimci juna ba. Idan ka lura mafi yawan muƙabalar da ake da 'yan ɗariƙa da 'yan izala, ban taɓa ganin dai wanda aka samu ya ce yau ya sauka daga abin da yake yi ba. Ni dai a iya irin wanda nake gani, abin da nake gaba mai sauka, ana tashi ne kawai kowa yana kan ra'ayinsa. Amma magana ce ake yi nan kaman ahalul kitabi Kirista, idan buƙata ya taso to kamar yadda su Ahmad Deedat suke, Allah ya ji kansa, irin su Dr. Zakir, nan wurinmu muna da irin su abin nan Sheikh Hussaini Mabera da wannan da ya rasu, suna da yawa. Duka Allah ya karɓi aikin su ya saka musu alkhairi. A tattauna da su ta fiskar dalili, amma ta hanya mai kyau, ba cin mutuncin su, ba zagin Allah su.
Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kar ku zagi waɗanda suke kiran wani Allah, fa yasubbullah, sai ku buɗe musu ƙofa su zagi Allah. Ana ganewa? Ba laifi mu ce mun shirya wata tattaunawa me wato wane ne Allah a musulunce da kuma wa a kiristanci, sai a ɗauko masanin su ya bayani waye Allah, mu a ɗauko masanin mu ya bayani waye Allah, su kuma saurare su ne alƙalai, sai a tashi. Ko ba haka ba? Sai abu ya ba da ma'ana wanda ya kamata matasanmu suna yi, matasa su yi bincike, su shiga comparative religion, tattaunawa na addini, wajadilhum billati ya asad. Ba a hana muƙabala ba, abin dai da aka hana shine yarfe da yan zage-zage marasa amfani, amma muƙabala ba laifi ba ne a tattauna in za a mutunta juna, wannan ba laifi. To kaji, fa idza ta'awwada an-nasu kafatan ala inkaril munkar, idan mutane suka saba da inkari duk ko na tsallake. Wa qala jalla shanu, Allah ta'ala yake cewa wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligan, ka gaya musu su kafirai waɗanda kuke da saɓani, ka faɗa musu magana mai ƙarfi wadda za ta shiga zuciyarsu, ka kausan magana ta shiga zuciya. Shi yasa idan manzon mu Annabi Muhammad yana huɗuba, annabi baya huɗuba kamar wata budurwa, mutum yana ga mutum yana magana, a ina, annabi yana magana ne da ƙarfi, haka annabi yake yi, baya yi ƙasa ƙasa. Ka ga mutum ya zo na magana kamar wata budurwa, a annabi baya haka sallallahu alaihi wasallama. Huɗuba ce yana daga murya, yayi magana da ƙarfi. Wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligan, ka gaya musu magana magana mai ƙarfi ta shiga zuciyarsu. Haka annabi yake yi. Shi yasa wani lokaci sai malamai sun dan buɗe wuta. A ƙwarai kuwa, idan ba a buɗe wutan ba ba a gane me yake yi, musamman kan tauhidi da faɗa da zalunci. Kwarai kuwa, to abubuwan da ka gana yi, misali da wancan malamin Dr. Idris, ko da yana da nashi matsaloli, to amma dai asalin maganar da aka ɗauko ta ita ce yana magana ne akan tauhidi. Wannan ita ce asali. Duk abin da ake masa a yau ta nan aka kurɗo. Ku gane asalin, ta nan aka shigo, saboda ya yi magana ta tauhidi, ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, Allah kaɗai ake neman taimakonsa, ta nan aka shigo. Dama shi mai faɗan da shi yana neman faɗa da shi. E ƙwarai kuwa, shi ɗan siyasa in baka goyi bayansa ba, in ka goyi bayansa jiya, yau baka goyi bayansa ba, to in ba sa'a ba sai ibi ka da shari. Kwarai kuwa. Ai akwai wani babban ɗan siyasa da ya kira ni ɗan wata jam'iyya, ce gaba ta malam, a shugaban ƙasa mun ga kana tare da mu 100%, amma kuma an zo gwamnan jiha ku kace musulun musulun. Ko kunya bai ji ba. Sai na ce mushi wanda kuka tsaida ne bai mun ba a musulunci, kuma can ma ba ina yin jam'iyyar ku ba ne, a'a mutumin ne na ga yafi mun wancan a fahimta ta, nan kuma na nan yafi mun. Eh, na ce amma a Taraba in ka lura ma na mai kayan daɗi yake, mai sunan su, na ce shi kuma na ga shi yafi mun so da shi ne musulmi. Na ce to haka nake yi ni. Eh, na ce akwai inda ma na PRP yafi mun, ni haka nake yi. Ina ne na ƙwarai yake? Wai yana kira daga wato abin da ya ɗauka wani leburansu ne ni. Yanzu kaga nan inda biya na yayi, to kaga an samu matsala. Ci ta malam mun biya ka kuma, ko ba haka zai ce ba, kuma nan ka, to sai Allah ya sa ba biya na yi ba, ban ma san shi ba asali. Wane ne ya ce wane ne? Na ce wane daga ina? To sai da ya faɗi wani suna sai na gane tsohon gwamna ne. Tun da yake bai taɓa kira na ba, amma yanzu ya kirawo ni tun da na fanɗare musu za su faɗi zaɓen gwamna. Ko ba haka ba? Na fanɗare za su faɗi zaɓen gwamna. Ai ba can ba ku kuka sani ba, nan ma ba ku kuka sani ba. Wannan siyasar da kake gani ana yi ko, idan jam'iyya 100 ce ko ina ka duba, in jam'iyya mai kwaɗo aka tsaye da mutumin kirki, je ka rabu da kwaɗon ka za mutum. Ka rabu da kwaɗon. Kai ba kwaɗo ka zaɓa ba. Mutumin da yake hoton shi ka gani, ka duba tarihinsa da sulukunsa. Wani lokaci abun nan yana ciman rai wallahi.
A ce har yanzu musulmai ba su da tsari da za su kawo musulunci ci gaba, sai dai su tura mota ta faɗa musu kura. Da ku ake ci, da ku ake takama, da ku ake komi, amma ba ku da komi a ciki. Eh? Jiya dai haka aka yi. Da sunan musulunci aka zo da kuma musulmi. Ko ba haka ba? Ni ne ƙalubale na ce a nuna min inda musulunci ya amfana wuri ɗaya. Sai kame kame. Inda musulunci ya amfana, a ina musulmi suka amfana? Ba a nuna ba. To wannan ma da aka yi musuluncin, a ina musulunci ya amfana? Eh? Izuwa dai yanzu ko ɓangaren abin da ya shafi tsaro, su shidan nan yana ganin kwara ɗaya ne namu. Da kaga musulunci ko da muka ya mana rana. Shi ba ku gane ba? Waɗanda suke su ne kan tsaro, su shida ne ko? Gaba ɗayansu ina ga guda ɗaya ne namu. Ko baka gane ba sai na yi ɓaro-ɓaro. A to ni ka san ai ban da wani ɓoye-ɓoye ne. Ai haka aka yi, abin da aka yi kuma shi za a faɗa. Eh. Kuma waɗanda suka yi abin shiru kake ji. Eh. Ai kaga wannan tilka idan ismatun. Ko ba haka ba? Zalunci kenan. Kuma mu muka fi yawa, kuma mu muka yi zaɓe. A wayancan suna gida aka saka musu, tunda kun ƙi zaɓen mu, ku zo mu lallashe ku. Ko ba haka ba? Shikenan. Allah ya gyara zuciyarmu, ya ba mu ikon gyara waɗannan ƙananan ƙananan abubuwan da muke gani suna cutar da addini. To shi yasa dole kowane gefe sai an samu malamai sun kausasa wa mutane, sun gaya masa abin da za su gaya musu. Fa man sha'a wa man sha'a fa. Yanzu abin da aka faɗa jiya, don Allah yau bai zo ba? Ba abu murna ba ne, amma ya me? Ya dai zo, abin da ake magana ya zo. Wani har yanzu yake gamsar da ni, ai mun nuna musu mun fi su yawa. Tabbas na banza ba yawan. Kun nuna musu kun fi su yawa, amma na banza. Tunda da aka tashi rabo aka ba su aka hana ku. Kaga yawan ku ya muku rana. Su aka ba, ku aka hana ku. Irin wannan yawa kaga bai da amfani, kuma bai da rana ga masu shi. Da yawan gare ku da gaske, yanzu akwai ƙasashen da za a ambata ma kamar India, musulmi ko ƙanshin kujerar beji. India, batun musulmi ya shugaban ƙasa, wannan abu ne wanda yake ba'idul manal. Ba'idul manal. Duk kuma inda suka fi yawa, ko a ƙasar nan ka kalli jihar da suka fi yawa, in suka damƙe ta, ka faɗi mukamin da suke ba ku. Amma yau a waye gari, ni abu mamaki yake ba. Wai a haka za a tafi, ba za a zauna a yi wani tunani ba? Haka za a tafi, shikenan. Kai malam da sake. Sai suka ce wai an yi rabo amma mai kaza kai. Ko ba gaba. Ya ce yawa, hawa wala. Eh? Shi adda kaza. Da aka tashi raba ya ka ɗaukai aka bashi. Ku gane magana? Eh. Wannan abin da muke faɗa, wallahi duka mun yi wannan tahziratu, duk mun faɗa. Ko ba haka ba? Wani mu yi dungu, wani mu bayyana, wani mu buɗe, duk mun faɗa. Sai gashi abin ya zo, ba cewa muka mun san gaibu ba, amma abin da ke bayyana da shi ake hukunci. Ana haskawa mutane cewa wannan abin da ake yi ba zai haifar da ɗa mai ido ba. To amma da aka ƙi ji fa, ba wace ce kowa ya ƙi ji, ba ya ƙi gani ba, in ma ya ganin ba ya ga da kyau ba. Aiko ba mu gani da kyau ba a dai wannan tafiyar. Allah ya gyara zuciyarmu. Dole a samu yadda malamai za su gaya wa mutane ko ba daɗi. Fa idza ta'awwada nasu kafatan ala inkaril munkar, idan mutane kowa ya saba da fito na fito da barna, kana radi'an li ashabil hawa, wannan yana tunkuɗe, yana tsawata wa 'yan bin san zuciya an tamadi fi tariqihim, su riƙa ci gaba akan hanyar su. Ana ganewa? Idan aka saba da kai ka tashi ka ce ba a kyauta ba, wannan ma ya ce ba a kyauta ba, wannan ma ya ce ba a kyauta ba, to za ka ga ana rage barna. To kaji, babu masu ƙin ayyukan Hizba sai munafukai. Duk mutumin da kaji ya fito yana sukan Hizba, Ko namiji ko mace, akwai alamun munafunci tattare da shi. Aikin da Hizba suke yi, to idan baka iya cewa Allah ya musu albarka ba, ka yi shiru. Hizba, duk garin da ba Hizba, a ƙirƙiro Hizba. Suna aiki ba dare ba rana wajen rage shan giya da rage baɗala da rage ɓarna, su je nan su je can. Wai sai wani ya kawo hujja, eh to ai ya kamata Hizba su je gidan gwamnati, ga ya can ana kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Al'amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar kana yi ne gwargwadon ƙarfinka. Akwai inda an fi ƙarfinka. Na sha gaya muku wannan, akwai inda ba za ka, ko kana ma riƙe da mukamin gwamnati, ba ka iya canja komai. Jama'a, muna ganewa? Aikin da Hizba take, ka ji kana kyamarsa a zuciya, alama ce akwai munafunci a zuciyarka. Domin al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar umarni ne nawa? Na Allah ne. To idan ka ji kana kin abin, akwai alamun munafunci a cikin zuciyarka. Ko kuma fasikai, fasikai da suka saba da barna, a zo a yi baɗala, a yi barna, a yi rawa, a yi kiɗa, to ba sa son Hizba, saboda Hizba na takura masu. To kaji, eh, to wannan shine muminai suna ba irin su Hizba da sauransu goyon baya. Allah ka ba mu iko mu ba da goyon baya. Tabbas wasu abubuwan da ake yi, wallahi idan ba a tsawatawa al'amari yana kwacewa, amma an ci gaba da tsawatawa za a samu sauƙi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mu akan daidai kuma ya tsare mu da tsarewarsa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.